'Yan bindiga sun yi wa jami'an tsaro kwanton ɓauna a ƙauyen Adabka da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun hallaka aƙalla jami'an tsaro guda 10 da kuma fararen hula uku a yayin kai harin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mazauna yankin sun ce lamarin ya faru ne a ranar Juma'a lokacin da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin ceto mutane bakwai da aka sace a garin. Lamarin ya auku ne lokacin da jami'an tsaro ke komawa garin Adabka bayan wani samame da ya kai ga kuɓutar da wasu mutane huɗu da aka yi garkuwa da su. Mazauna yankin sun ce waɗanda suka mutu sun haɗa da ɗan sandan Mopol guda ɗaya, sannan mambobin rundunar CJTF guda biyar da kuma jami'an rundunar Askarawan Zamfara guda huɗu. Haka kuma fararen hula uku da aka ceto su an kashe su yayin kwanton ɓaunar. Sannan hakimin Adabka, Sarkin Kiyawa Adabka, Alhaji Nafi'u Shehu, ya ce wani ɗan sandan Mopol da aka yi zaton ya ɓace a lokacin harin ya dawo garin bayan ya kwashe kwanaki 4 cikin daji. Ya ce jami'in ya gudu daga sansanin 'yan bindiga ne yayin da wasu daga cikinsu ke yin sallah, wasu kuma suna bacci. Haka kuma ya bayyana cewa har yanzu ba a samu gawarwakin jami'an tsaron da aka kashe ba domin yi musu jana'iza. Ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, Honorable Hamisu A. Faru, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar mataki domin kare rayukan al'ummomin mazaɓarsa. Sannan ya ce yayin da yake magana da manema labarai, ya ce mazauna mazaɓarsa na rayuwa cikin tsananin fargaba, musamman bayan kisan jami'an tsaro da ke kare su. Ya ce wasu daga cikin sauran jami'an tsaron sun riga sun koma Zuru. Ɗan majalisar ya bayyana cewa kusan kaso 70 na yankin Bukkuyum ta Kudu yanzu yana ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda. Sannan ya roƙi gwamnatin tarayya da ta tura jiragen yaƙi zuwa dajin Bukkuyum inda 'yan ta'addar ke da sansani. Sannan ya ce muna roƙon gwamnatin tarayya da ta tura ƙarin jami'an tsaro zuwa ƙaramar hukumarmu domin yaƙar 'yan ta'adda da ke addabar al'ummominmu, musamman sansanin kudancin Bukkuyum.